Da muka sami su musuma da labarin da ya shigo mana yanzu na Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa jihar Lagos bayan da ya kai ziyara jihar Borno da Bauchi. A Lagos, inda zai hutun ƙarshen shekara, da isowarsa tawagar shugaban Najeriya a filin jirgin sama Murtala Muhammad kenan da ke Lagos. Gwamna Babajide Sanwo Olu da jami'an gwamnati da mambobin jam'iyya mai mulki ne suka tarbi shugaba Bola Ahmed Tinubu. A halin yanzu dai ana sa ran zai zama babban bako a bikin nan da za a yi na Eyo da aka shirya gudanarwa ranar 27 ga watan Disamban nan a Tafawa Balewa, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta sanar. Taron zai girmama manyan mutane na Najeriya, ciki har da mahaifiyar shugaban ƙasar Alhaja Abibatu Mogaji da tsohon gwamnati da tsoffin gwamnoni da suka hada da Alhaji Latifu Jakande da Chief Michael Otedola. A Najeriya dai, hukumar kula da kiyaye haɗura ta tabbatar da mutuwar mutane 12 tare da wasu mutane biyu da suka jikkata a wani hatsarin mota da ya faru a ranar Juma'a kan babbar hanyar Ejule Enugu da ke jihar Kogi. Tani Mulu Etuku, kwamandan sashen hukumar a jihar Kogi, ya bayyana hakan yayin da yake magana da kamfanin dillancin labarai na Najeriya. Ya jami'in ya karasa da cewa hatsarin yana a matsayin wani hatsari mai muni kuma abin takaici. Ya kara cewa yaro ɗaya na daga cikin mutane 12 da suka rasu. A cewarsa, hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare a yankin Iboko, ƙaramar hukumar Ida, wanda ya ritsa da wata motar Toyota mai kujeru 18 mallakin wani kamfanin sufuri. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, a ƙasar Mali hukumar soji sun sallami tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago, wato Sheikh Umar Diallo. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi suka ko kuma ke ci gaba da sukar majalisar sojin ƙasar ta Mali, musamman a ɓangaren da suka shafi samarwa jama'a ababen more rayuwa. Ya dai Allah wadai da ingancin ruwa a lokacin bazara a shekarar 2024, lamarin da ya sa aka kama shi da kuma ci sakiyarsa kurkuku.
RFI.
Firaministan Sudan Kamil Idris ya isa birnin New York, inda zai gana da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da nufin kawo ƙarshen wannan rikici da kuma samun tallafin jin kai zuwa ƙasar ta Sudan da yaƙin basasa ya jefa jama'a cikin mawuyacin hali. Ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi na cimma yarjejeniya dangane da batun tsagaita wuta tsakanin sojojin Sudan da kuma rundunar sa kai ta RSF ya cutura. Yaƙin yana ƙara tsananta a yankin Kordofan da kudancin ƙasar, wanda hakan ya haifar da fargabar kisan gilla irin wanda aka yi a lokacin da RSF ta kama garin El Fashar. Hukumar Masar, ta bakin lauya mai kare fitaccen mai fafutukar kare hakokin ɗan adam na ƙasar, wato Ala Abdel Fattah, sun sanar da cire sunansa daga cikin jerin mutanen da aka haramta wa tafiye-tafiye. A matsayinsa na jagora a zanga-zangar 2011 da aka yi wa shugaba Hosni Mubarak a Masar, Ala Abdel Fattah mai shekaru 44 ya shafe mafi yawan shekarunsa a gidan yari. A yau Lahadi ne ma'aikatar harkokin cikin gidan Cambodia ta sanar da cewa sama da mutane rabin miliyan ne a ƙasar suka rasa gidajensu sakamakon rikici kan iyaka da makwabciyarsu Thailand makonni 2 da suka gabata. Mutanen da suka hada da mata da yara waɗanda ke rayuwa cikin mawuyacin hali sakamakon tilasta masu barin gidajensu da makarantu da nufin tsira da kuma neman makoma ta gari, ganin yadda dakarun Thailand suka tsananta kai hare-hare a waɗannan yankuna. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya shirya tattaunawa da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron, in ji mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov. Wata majiya daga Faransa ma na nuna cewa shugaba Macron na da kyakkyawar fata na shiga tattaunawa da shugaban na Rasha, domin ko a ƙarshen zaman taron Brussels ranar Juma'a tsakanin shugabannin ƙasashen Turai, shugaba Macron ya bayyana cewa yana da yaƙinin ganin ya zama wajibi a sake magana ko shiga tattaunawa da shugaban na Rasha. A nasa gefen, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga Washington a jiya Asabar da ta ƙara matsin lamba ga Moscow don cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen rikici tsakanin ƙasashen biyu. Daga yau Lahadi ne ake sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron zai soma ziyara zuwa haɗaɗɗiyar Daular Laraba domin gudanar da bikin ƙarshen shekara ko bikin Kirsimeti kenan tare da sojojin Faransa da aka tura zuwa ƙasashen na yankin Gulf, da kuma inganta haɗin gwiwarsa da wannan ƙasa ta yankin tekun Fasha, wacce Paris ke fatan samun ƙarin haɗin gwiwa a yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi.
Kafin mu je ga shirin na gaba, a yau ne ake gudanar da gasar cin kofin Afirka, ko in ce za a buɗe gasar cin kofin Afirka kamar yadda yake rubuce, sai dai shugaban hukumar ƙwallon kafa.